Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila, kashi na 44. Ta ɗan tsaya a tsakar kicin ɗin, tana mamakin zuwan Baba Yalwa a daidai wannan lokacin. Gaba ɗaya ma sau nawa Baba Yalwa ta taɓa zuwa gidan, kuma duk zuwan nata haihuwa aka yi, don ko da auren Sauda bata zo ba, sai da ta haifi Nawara sannan ta zo barka. Ta bi kicin ɗin da kallo tana tunanin ruwa za ta kai mata ko lemo. Tana nan tsaye Salim ya shigo, Abba na biye da shi. Ya yi tiris, don bai san da zuwan su Baraka ba. Yana mamaki, to su ma kotun suka zo rakiya kenan? Ya fara ba Mubarak hannu suka gaisa da yake shine a gefe. Ya tsuguna a gaban Baba Yalwa. Ta ce, ai sai ka kira Saudan ko? Sai mu gaisa gaba ɗaya, don kamar na makara ko? Ya miƙe yana faɗin haka ne. Ya juya ya fita kafin su ƙarasa gaisawa. Ya bar su Baraka suna kallon ikon Allah. Don bayan da ta gaisa da Sa'a, ta shiga ɗaki, bata sake fitowa ba. Sai yara da ke ta kaiwa da kawo wasu a tsakanin ɗakin baƙi wajen yaya Ummu da falo wajen Sa'a. Ya wuce Sa'a a falon ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Tana nan a kwance a kan gado, tana ta faman tunani har kanta ya fara ciwo. Ya ce ki taso mu je falon momi. Baba Yalwa tana kiranki. Da sauri ta miƙe, jan an ambaci Baba Yalwa. Ta goge fuskarta ta ce ina zuwa. Ya tsaya yana kallonta, ya ce wucewa zaki mu je, ba wai jiranki za a zauna yi ba. Da haka sai ta ɗauki hijabinta akan dadduma ta sa, ta wuce gaba yana binta a baya. Suna fitowa falon Hanan ta rugo da gudu ta kama kafarta tana faɗin umma zan je. Kafin ta yi wani yunƙuri shi ma Baffa ya ƙaraso. Da haka ta riƙe hannuwansa ta ce bari na kai su wajen yaya Ummu. Ta mai da su wajen Ummu ta sanar da ita Baba Yalwa ce ta zo. Take ta miƙe ta kama yaron tana faɗin ai sai mu je, tunda idan haƙuri za a bayar ai ni ma ya kamata na sa baki mu haɗu mu bata haƙurin ko? Ta so ta ce a'a, to amma sai ta ga haka ne. Gara su haɗu, musamman da yake Abba yana ganin har da laifin Ummu a ciki. Wataƙila idan ta bada haƙuri duk ya yafe. Suna fitowa falo Sa'a ta miƙe tana faɗin bari na je na gaida Baba Yalwa. Yaya ya ce ta zo, daga can sai na wuce gida. Kallanta kawai Sauda ta yi da takaici, ita kuwa kafin su yi wani yunƙuri har ma ta riga ta fice daga falon ta nufi wajen momi. Aban yana shiga falo tar momi ta kawo Baba Yalwa ruwa, tana zaune akan kafet gefen kafar Baba Yalwan, suna gaisawa. Sabaraka kuma suna zaune akan kujera mai zaman mutum biyu, ita da maman Farida. Yayin da shi kuma Mubarak yake zaune akan mai zaman mutum ɗaya wadda take kan hanya. Bayan ya gaida Baba Yalwa ya zauna ɗaya daga kujerar zaman mutum ɗaya, sannan suka gaisa da su Baraka. Ita dai maman Farida ya san dalilin zuwanta, dan za ta ba da shaida ne. Amma Baraka da Mubarak bai san me ya kawo su ba. Shi kuwa Ahmad shi da ƙannansa bayan sun gaisa da Baba sai suka koma kan dining table suka zauna. Sa'a ce ta fara shigowa wadda kowa sai da ya mamakin ganinta. Musamman Momi, wadda tun kafin barinta gidan rabon da su haɗu. Bayan ta gaida Baba Yalwa suka gaisa da Momi. Baba Yalwa ta ce nan kika kwana ne Sa'ade? Ta jijjiga kai tana yar dariya. A'a Baba, da safen nan nazo. Na zo wajen yaya ne. Yanzu ma babu daɗewa zan tafi. Allah sarki. To ko Zulaiha ta san da zuwanki ne take ta faman nacin sai ta biyo ni. Da sauri ta jijjiga kai. A'a, ai mun kwana biyu ba mu waya da ita ba, bata ma san zan zo ba. Allah sarki. Ai can na bata saboda bana son barin gidan babu kowa. Gashi har na fito ma mai wanke-wanke bata zo ba. Shigowar Sauda da Ummu shi ya katse musu zantuka, wanda su ma suka nemi guri akan kafet suka zauna gaban su Baraka. Cikin girmamawa suka gaida Baba Yalwa, ta amsa ba yabo ba fallasa. Bayan kowa ya zauna, Baba Yalwa ta dafa kafaɗar Momi wadda take zaune a ƙasa kusa da ita ta sunkuya da kai. Ta ce, ‘'yata wajen ki na zo. Na ji duk abubuwan da suka faru, amma ina roƙon ki arzikin ki janye ƙarar nan ku yi sulhu a nan. Tunda ta ga baban dama jikinta ya yi sanyi, ta faki ido ta share hawayen da suka ƙwace mata, ba tare da ta ce komai ba. Wato ita dai ba za a bata ta ƙwaci haƙƙinta ba kenan. Baba Yalwa ta sake dafa ta. Dan Allah ki yi haƙuri da zuwa kotun nan, kin ji ‘'yata? Da kyar ta buɗe baki ta ce to baba. Ta ɗaga kai ta dubi Ahmad da suke zaune a kan tebur. Ta ce Ahmad ku ce da barista ya shigo. Ya tashi ya fice ba tare da ya amsa ba. Baba Yalwa ta ce bari mu jira shi ya shigo mu ji idan za a iya janyewa yanzu. Jimawa kaɗan barista ya shigo, Ahmad yana biye da shi. Ahmad ya ajiye mishi kujerar dining a kusa da ta Mubarak ya zauna. Bayan ya gaisa da Baba, ta ce barista, za a iya janye ƙaran nan yanzu? Ya yi shiru ya kalli Momi, ta gyaɗa kai, ta.
Ta ce, za mu iya janyewa yanzu barista? Ina so na janye. Ya gyaɗa kai ya ce, eh mana, babu wata damuwa. Shi kenan kawai, zan je kotun yanzu in dai kin tabbatar kin janye. Ta ce, na janye barista, ka je kawai za mu yi magana. To masha Allah, ba wata damuwa. Ya miƙe ya zaro waya ya fara dannawa, sannan ya nufi ƙofa yana faɗin, bari na sauri na je don lokacinmu ya kusa. Da yake Bala mai gadi baya nan, suka ji ana buga get da ƙarfi. Madi ne ya miƙe da sauri ya je ya buɗe. Balaraba ce mai aikin Sauda, ta ga kwana 2 da dawowar Sauda bata neme ta ba, shine ta zo ta ji ko za ta ci gaba da aikin. Ya ce yana nuna mata wajen Momi, tana nan, ki shigo. To madalla. Ta wuce wajen Momi, ya bi ta a baya. Barista yana fita suna shiga. Ta ɗan yi tiris, yadda ta ga zaman. Kafin ta juya Madi ya ce, ga Balaraban nan Abba ta zo. Do suka juyo suka dube ta, yayin da Sauda ta zaro ido. Abba ya ce, au, ai sai ki ƙaraso, bismillah. Ya nuna mata waje. Ta zauna tana zara idanu da mamakin yadda ta je kamar dama ita ake jira. Ya dubi Baba Yalwa ya ce, ta ce ita ce ta fita da zancen, ita ce mai wanke-wanken Sauda. Baba ta ce, to faɗuwa ta zo daidai da zama. Ta gaisa da Baba da su Baraka da suke zaune suna kallon ikon Allah. Baba Yalwa ta sake dafa Momi, ta ce, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya kare miki zuri'arki daga dukkanin wani abu da ake zargin ki da shi. Ki yi haƙuri, tabbas na san wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma dama duk wanda aka ce wa ya haƙuri an cuce shi. Ki yi haƙuri saboda Allah, ba saboda mu ba, kin ji ‘yata? Insha Allahu komai zai wuce. Ta juya ta dubi Sauda, ta ce, biki kyauta ba Saude. Abin da kika yi zalunci ne babba wallahi. Idan dai ban ɓata lissafi ba, yarinyar nan tun kafin a haife ki take gidan aure. Bata tafi bariki ba sai yanzu? Ki dube ta ki ce wai ta je yawon bariki? Haba ke kuwa. Ai ko babu komai kya faɗi alkhairi ko ki shiru. Ko ma me ta miki? Ai wannan ba sharrin da zaka yi wa mumini ba ne. Ta share hawaye ta ce, wallahi kuskure ne baba, kuma ba zan sake ba. Wallahi baba ni ma tsautsayi ne, amma na san ba haka take ba wallahi. Ta dubi Momi wadda har yanzu kanta yake ƙasa. Ta ce, ki yi haƙuri, don Allah Momi ki yi haƙuri. Wallahi kuskure ne da tsautsayi, kuma wallahi na san ba haka kike ba, don Allah ki yi haƙuri. Ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Ta sa gefen mayafinta ta share hawayen da ta hana shi fitowa. Shirin ya tsawaita, kowa yana sauraron su. Da dai ta ga ba za ta amsa ba, ta matsa kusa da ita ta dafa hannunta wanda yake ajiye akan cinyarta. Ta ce, ki yi haƙuri Momi, kin ji? Ta ɗago ta dube ta suka haɗa ido, kowace da hawaye makale a idanta. Ta ce, na haƙura, amma zan ci gaba da miki addu'a abin da kika yi min Allah ya miki. Kafin a ce wani abu ta zare hannunta ta miƙe da sauri ta wuce ɗakinta, ta shiga ta turo ƙofa. Gaba ɗaya suka bi ƙofar da kallo. Abba ya miƙe zai bi ta, kafin ya yi taku biyu Madi ya wuce shi, ya bi ta ɗakin ya turo ƙofa. Da haka Abban ya koma ya zauna, jikin shi babu ƙwari. Ya kalli Baba ya nuna Balaraba ya ce, a faɗarta, wai ga wadda ta fitar da zancen nan, kuma ita ce take ta yaɗa a unguwa. Ta ɗago kai a firgice ta ce, wallahi Alhaji ba ni ba ce. Maman Farida ta ce, to wace ce? Ba ke kika gaya su Hajara ya ba da sauran 'yan unguwa? Ta koma ta sunkuya da kai bayan sun haɗa ido da Maman Farida, dan sai yanzu ta gane ta. Baba ta dube ta ta ce, baiwa Allah kin cutar da mu matuƙa, kuma kin cutar da kanki. Ina fatan da yanzu kin ji daga bakin wadda kika ji zancen a wajenta ta ce ƙarya take ko? Allah ya sa ba da ke za mu je kotun ba. Ta karkaɗa kai cikin rawar murya ta ce, wallahi Hajiya na ji, dama tsautsayi ne wallahi. Abba ya dube ta ya ce, ita wadda take tsoron a sa mata ƙanjamau ɗin ba ga ta nan ta dawo ba? Sai dai idan ke ce yanzu kike fama da ƙanjamau ɗin baki. Ta sake gurfanawa. Allah ya huci zuciyarka Alhaji, wannan ma kuskure ne, insha Allahu ba za a sake ba. Idan kika sake shigo min gida kuma hukuma ce za ta raba ni da ke. Tashi ki fita. Ta tashi sumi-sumi ta fice, zuciyarta na dukan uku uku. Lallai yau an yi mata tonan silili. To amma ai ba laifinta ba ne, faɗa aka yi ta ji. Ta fice daga gidan cikin sauri ta bar wajen. Baba Yalwa ta mai da kallonta kan Baraka, ta ce, ki bata haƙuri kin ji. Abin da ciwo. Na san tana da gudun magana, kuma daidai gwargwado tana kiyaye haƙƙin wani a kanta. Amma a yi mata irin wannan babban sharrin, kuma a ce an fara gudun mutum a unguwa. Kin ga ai an cutar da ita da yaranta, ba ɗan kaɗan ba. Ki sake tausarta don Allah. Haƙuri bai taɓa zama sharri ba, kin ji? Insha Allahu komai zai wuce. Ta jinjina kai tana faɗin haka ne. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Suka amsa da amin. Suka yi shiru. Ba abin da kake ji sai shekar kukan Sauda ƙasa-ƙasa. Baba Yalwa ta ce, ai kuma shi kenan. Idan kika bari kika zauna lafiya komai zai wuce da ikon Allah. Amma dan Allah ki kiyaye bakinki.
Kai kawai ta iya jinjina alamar to. Baba Yalwa ta miƙe tana faɗin, ni bari na tafi, dan mai tasi yana jira na a waje. Ta dubi Mubarak, wanda tunda aka fara magana bai ce komai ba. Ta ce, ku yi haƙuri kaji, Allah ya huci zuciyoyinku, kuma Allah ya ƙara albarka a rayuwarku da ta iyalanku. Ya amsa da amin. Baraka ta miƙe yayin da maman Farida ma ta miƙe ta yi musu sallama, ta riga Baba Yalwa wucewa. Suna gama yin sallama Baraka ta wuce ɗakin Rabi, yayin da Salim ya rufa mata baya. Baba Yalwa ta dubi Sa'a, wadda gaba ɗaya an manta da ita a wajen. Ta ce, to Sa'ade, ni na tafi. Allah ya kiyaye hanya, ki gaida mutanen Bici. Ta miƙe daga inda take zaune akan kafet jikin kujera tana faɗin, to baba, ai ni ma tafiya zan yi. Dama mun yi sallama, shigowa ne dama mu gaisa da Rabin, amma na tarar da wannan al'amari. Gaba ɗaya tare suka fice, bayan Abba ya sanar da Mubarak zai raka baba. Ahmad ya karɓi jakar Baba Yalwa, suka raka ta mota shi da Abban. Sai da ya buɗe mata kujerar baya ta shiga, sannan ya miƙa mata jakarta. Ta karɓa ta riƙe hannunsa, na haka ya sunkuyo, ya leƙa cikin mota sosai. Bayan sun haɗa ido ta ce, ku yi haƙuri ka ji Amadu, komai zai wuce da ikon Allah. Ka sake ba mu haƙuri ka ji ko? To baba. Ya yi mata sallama ya wuce, ya bar Abba nan. Ya sunkuya ya ce, na gode baba, Allah ya bar zumunci, sai na zo. To Usmanu, ka yi wa Rabi a hankali, don gaskiya abin da ciwo, kuma yaranka ka bisa a hankali, don ransu ya soso. Allah ya warware. Suka ja mota suka tafi, yana ɗaga mata hannu. Da sauri ya dawo cikin gidan don ya bar Mubarak shi kaɗai a falo, wanda kafin ya shigo ma Ahmad yana zaune a wajen Mubarak ɗin. Bayan Abban ya zauna, Ahmad ya tashi ya shiga ɗakinsu. Ya dubi Mubarak ɗin ya ce, na barka kai kaɗai, afuwan. Ba komai ai, Allah ya kiyaye gaba. Baya son wani dogon surutu a halin yanzu, da haka ya miƙe miƙa Abban hannu yana faɗin, bari na wuce, dan Baraka ba yanzu za ta tafi ba ina jin. Ya yi masa rakiya zuwa ƙofar falon, ya koma ciki ya zauna a jigace, kamar wanda ya yi wata tafiya mai nisa. Kukan da Rabi take yi ya ɗaga masa hankali. Yanzu ya zai yi da ita? So ya a ce Madi ya bar shi ya bi ta don ya lallashe ta. Amma ya riga shi. Yanzu ma so yake shiga ɗakin, amma su Baraka da suke ciki, ita da yaran, su suka sa ba zai iya shiga ba. Nan ya zauna a falon kanshi a jagule. Kamata ya a ce yanzu yana cikin jin daɗi saboda sun fasa zuwa kotu. Amma kuma yanayin da Rabi take ciki ya hana shi sukuni ko ɗaya. Tana shiga ɗakin ta zauna a gefen gadonta, tana share hawaye. Bata taɓa zaton Abba zai mata haka ba. Ta dai yi tunanin da Baffa yana nan, da yanzu shine zai shiga maganar. Bata zata zai kai wa Baba Yalwa zancen ba. Maganganun da suke cikinta, waɗanda take so ta gaya wa Sauda ɗin, suna da yawa kuma suna da zafi. Ba za ta iya yi a gaban babu ba. Shi yasa kawai ta taso ta bar wajen. Ita ɗin ma a yanzu yadda kowa ya riga ya bata haƙuri, ba za ta bari a kai ga zane Sauda ba. Ta dai so kawai a je kotun a yi musu iyaka, amma hakan ma babu komai, kowa a niyyar shi ta bi shi. Abu ɗaya ne yake tsaya mata a rai, yadda labarin ya baza unguwa. Don kawo yanzu an canza labarin, wai kishiyarta ta yi yaji saboda Rabin ta da tana ɗauke da ƙanjamau, shi yasa ita ta tafi. Amma duk da haka ta san akwai Allah, kuma insha Allah komai zai wuce. Shigar Madu ne ta katse mata tunani. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita, ya sakalo hannunsa cikin kafaɗarta. Ya ce, Momi ki yi haƙuri. Idan ta ƙare miki wani abu, wallahi sai dai ta bar gidan nan, ko kuma mu mu bar masa gidan. Ta ɗago ta kalle shi tana murmushi, duk da hawayen da yake fuskarta. Ta lakace masa hanci tana faɗin, to shugaban 'yan rigima. Yaƙe kawai yayi saboda yadda zuciyarsa take suya. Ta kwantar da kanta akan kafaɗinsa. Suka yi shiru, kowa da abin da yake tunani. Suna nan zaune a haka Baraka ta shigo ta mai da ƙofar ta rufe. Ta ƙarasa ta zauna ɗaya gefen nata, yayin da ita kuma ta ɗaga kanta daga kafaɗar Madu, ta mayar kafaɗar Baraka, suka yi shiru. Jima kaɗan Salim ya shigo. Ya tsugunna a gaban Momi ya dafa gwiwoyinta, ya ce, Momi. Ta ɗago ta kalle shi. Ya yi murmushi, ta mayar masa. Suka zauna a haka na tsawon wani lokaci, sannan Madu ya miƙe zai fita. Baraka ta ce, ka ce wa baban Mubarak ya tafi zan taho. Yana fita Salim ma ya miƙe, ya bi bayansa. Suna rufe ƙofa ta ɗaga kanta daga kafaɗar Baraka, ta ce, kin ga abin da ya ko? Na gani Bibi. Ai idan bai yi haka ba, bai cika namiji ba. Kansu kawai suka sani. Ta share kwalla ta ce, haka ne. Dan shi cewa yake wai bai kamata a ce kamar shi iyalansa suna shari'a ba. Shi yasa yake so na yi haƙuri, ba don kada a yi mata hukunci ba. Baraka ta jinjina kai, ta ce, hmm. Ta sake share kwalla, ta ce, shi kenan ai, sun yi yadda suke so. Allah ya kyauta. Sai ka sake yin shiru na ɗan lokaci.
Jin kaɗan ta dubi Baraka ta ce, dama kin tsaye da Mubarak kun tafi. Ba damuwa, yanzu zan je na tafi. Bala yana jira na a gidan ya Shafa, yanzu za mu wuce. Bari ma na kirawo ta, kada ta je kotun ta tarar ba ma can. Sai da ta kira ya Shafa ta sanar da ita, sannan ta yi sallama da Rabin, wadda ta miƙe za ta yi mata rakiya. Barakan ta dube ta ta ce, ki zaman ki bibi, za mu yi waya. Yanzu haka ‘'yar tsurkun ki Sa'a tana nan, dan ban ma san waya gayyato muku ita ba. Ta ce, wallahi ni ma na yi mamakin ganinta, amma daga baya zan ji bayani, na sani. Sai ka yi sallama, Baraka ta fice. Tana fitowa falon ta tarar da Abba shi kaɗai yana zaune. Kafin ta ƙarasa inda yake miƙe tsaye yana ɗan murmushi. Hajiya Baraka, har kin fito? Eh, za mu kama hanya. To mun gode fa. A dai mana afuwa don Allah. Allah ya bar zumunci. Amin ya Allah, Allah ya rufa asiri. Sai ka yi sallama ta fice daga falon, yayin da shi kuma ya wuf ya faɗa ɗakin momi. Baraka tana fita ta koma ta zauna a gefen gado. Hawayen da ta riƙe da ƙarfin tsiya suka ƙwace mata. Kenan yanzu haka za ta ci gaba da shiga mutane ana nuna ta? Waɗanda suka zaƙe ma har suna mata tambayoyi na wulaƙanci. Abin da kawai yake tayar mata da hankali kenan. Duk da ta ga Balaraba tana nan zaune aka yi maganar. Amma wannan na cikin gida ba kamar a ce a kotu ba ne, a gaban alƙali. Amma ba komai, Allah zai saka mata. Gidan ya mata ƙunci gaba ɗaya. Ina ma za ta samu wani wajen da ba nan ɗin ba, ta ɗan huta ko zuciyarta za ta samu hutu. Ba tare da ta yi wani tunani ba, ta miƙe ta janyo ɗan kit ɗin akwatinta, ta ajiye a kan gado, ta koma wardrobe ta fara zaro kaya tana sakawa. Set biyu kawai za ta ɗauka. Gidan Yaya Shafa za ta je ko kwana 2 ne ta yi, ko za ta ɗan ji sanyi a zuciyarta. Tana tsaye a gaban wardrobe ɗin aka buɗe ƙofa aka shigo. Ta jiyo don ganin waye. Ga mamakin ta Abban ne, wanda ita ta zata ma ya wuce kasuwa ko kuma yana wajen Sauda. Duk da ta san yau za ta karɓi girki. Da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin haɗa razana yana faɗin, ya na ga kamar kina haɗa kaya. Ba ta san tana matuƙar jin haushinsa ba sai yanzu da ta gan shi. Don wannan magana ma da yake mata, ji take kamar ta rufe shi da duka. Ta ɓata rai kawai ta ce, gidan ya Shafa za ni. Ba wai yawon barikin zan kuma tafiya ba. Suba ya buɗe baki zai yi magana ta katse shi kafin ya ƙarasa. Ba wai daɗewa zan ba, gobe zan dawo. Ina dai son kawai na samu nutsuwa ne. Ta ajiye hijabin da ta ɗauko a kan gado, ta koma cikin wardrobe ɗin ta ci gaba da dubawa. Da sauri ya ƙarasa ya sha gabanta kafin ta ƙarasa wardrobe ɗin. Ya riƙe hannunta yana magana cikin damuwa. Kar ki min haka Rabi, don Allah ki zaman ki. Wallahi duk abin da kike so a nan ɗin ma za ki samu, amma babu inda za ki. Ta zare hannunta daga nashi ta wuce wardrobe ɗin. Ai gobe zan dawo. Ya ƙarasa yana dafe kayan da take ƙoƙarin ɗauka. Babu inda za ki Rabi. Ya kama hannunta ya dawo da ita gefen gado ya zauna. Ya tsuguna a gabanta. Ki yi haƙuri Rabi. Na san an miki ba daidai ba. Shi yasa nake ta baki haƙuri kin ji. Babu inda zaki sake fita daga gidan nan ki tafi. Dan Allah kada ma ki sake wannan tunanin. Duk abin da ma kike so zan miki. Idan ma so kike na raba muku gida ki gaya min. Kafin gobe insha Allahu za a raba. Ko ma me kike so ki gaya min, zan yi miki insha Allah. Ta kalle shi suka haɗa ido. Nan da nan hawaye suka wanke mata fuska. Yayin da shi kuma ya ƙara rikicewa, jikinsa har rawa yake. Ya kasa cewa komai, binta kawai yake da kallo yana riƙe da hannunta. Ta zare hannunta ta rufe fuskarta da su, tana ajiyar zuciya. Jim kaɗan ta sauke hannuwan, idonsa a kan nata. Ba tare da hawayenta ya daina zuba ba ta ce, ka san me nake so Usman? Har tsakiya kansa ya ji wannan kiran. Dan ba zai iya tuna lokacin da ta kira sunansa haka ba. Sai dai ta ce man. Ya jinjina kai alamar a'a. So nake kai da matarka ku banni na huta dan Allah. Mamaki ya maye gurbin furucin da ke fuskarsa, ya ci gaba da binta da kallo. Tun da ka ƙara auren nan ban huta ba. Shekara 24 muna tare da kai. Baka taɓa yin gaba ko fushi da ni ba, sai da ka ƙara auren nan. Kai ka auro matarka, amma ni kake so ne mata hidima. Ita kuma duk wani shari da fitinarta a kaina take juye shi. Ban san me na mata ba. Idan bata sani ba ka gaya mata. Tun kafin a haife ta nake tare da kai. Ba mu taɓa samun saɓani ba sai da ka auro ta. Yarinyar da Maduma ya girme mata. Kada ka manta, duk wani abu da nake so, nake da buri a rayuwata, na haƙura da shi na zaɓi zama da kai, da hidimta maka. Amma a 'yan shekarun nan gaba ɗaya kai da matarka nema kuke ku hana ni sukuni. Ban taɓa yaji ba, amma a dalilin ka ka kalli tsabar idanuna ka kore ni daga cikin gidanka Usman. Kuma ba ni na nemi na dawo ba, kai ka nemi ka dawo da ni. Amma shine za ta jefe ni da wannan jafa'in? To yanzu na haƙura na janye ƙara. Zan ci gaba da yawo ana nuna ni ana yi da ni, ana min kallon mutuniyar banza. Ba shi kenan ba?
Ina fatan dai Allah ya saka da yarana su je neman aure a hana su saboda wannan zargin. Ko kuma wani ya tsaya takarar siyasa a nuna shi da wannan magana da ta yaɗa. Don Allah ku bani na huta. Wallahi ba na son fitina, kuma kai ka sani, duk abin da za ku yi ku yi, amma ni dai ku daina saka ni a ciki, don Allah, ku bani na rayuwata a nitse. Ta kawar da kanta gefe, ya sa tafukan hannun shi ya jiyo da fuskarta ta kalle shi. Ya ce, na ji Rabi, kin ji, do na ji, kuma insha Allah wata fitina ba za ta sake faruwa ba daga wannan, insha Allah. Kuma ina sake baki haƙuri akan duk abubuwan da muka yi miki. Kin ji? Ta sake kawar da kai. Ya tashi daga gabanta ya koma gefenta akan gadon ya zauna. Ya kwanta da kanta a kafaɗarsa yana shafa kanta. Insha Allah komai zai wuce. Babu wani zargi da zai yi tasiri a kanki. Na san ni ne mijinki, kuma ni na san ke ba mutuniyar banza ba ce. Insha Allah komai zai wuce. Allah sarki momi. Kai jama'a. Gaskiya wannan abu da cin rai yake. Abokan hira. Kun san haƙuri yana da wuya kuwa? Haƙuri yana da wahala. Amma fa duk wanda ya ko baya faɗuwa ƙasa banza. Dan yanzu darajar momi ta yi hawa hawa hawan da ba za a hango tsauninta ba a cikin zuciyar mijinta. Kuma wannan abin da ta yi zai sa dole a yi shayinta, dole a bi ta, dole a yi yadda take so a gida. Habbawa, momi ta zama sarauniyar gida. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.